Babbar kotun ta tarayya da ke zamanta a nan Kano ta haramta wa gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf ci gaba da rusau a unguwar Salanta, wanda tun farko ta sanya musu alama. A yayin da yake yanke hukuncin, mai shari'a Simon Amobeda ya bayyana cewa gine-ginen an mallake su ne ba bisa ka'ida ba, a don haka ba za a iya rushe su ba tare da amincewar masu shi ba. Masu shigar da ƙara dai sun garzaya kotun ne cikin watan Yulin shekarar da ta gabata, suna neman ta kare musu haƙoƙinsu na kadarorinsu da suka mallaka, amma dai gwamnatin Kano ta sanya musu alamar rugujewa. A lokacin ne kotun ta ba da umarnin wucin gadi da ke hana gwamnatin Kano ɗaukar mataki sai an yanke hukuncin ƙarshe. Waɗanda suka shigar da ƙarar dai sun haɗar da Alhaji Ali Mai Kusa da Alhaji Ali Rabi Awal da kuma Balaraba Sani Salanta da kuma Umar Ibrahim Batayya, sai Salisu Idris Daniji da Alhaji Ibrahim Sadi da kuma Shiti Rubutu. Lauyan masu ƙara Kabiru Ishaq Ƙofa ya ce bisa ga hukuncin da kotun ta yanke, gwamnatin Kano ko hukumar raya birane ta jihar Kano wato KNUPDA ko wakilin su har abada an hana su hari ko kuma rushewa ko ma ƙwace gine-ginen ba tare da amincewar masu su ba. Lauyan ya ce waɗanda yake karewar sun bi duk matakan shari'a kafin su mallaki kadarorinsu tun kafin zuwan wannan gwamnati. Gwamna Abba Kabir Yusuf dai ya bayar da umarnin rusa wasu gine-gine da ake zargin mallakar su ba bisa ka'ida ba, kwanaki kaɗan bayan hawansa mulki. Koke-koken da masu gine-ginen ke cewa sun mallaki kayansu a kan ka'ida. Gwamnan ya kuma zargi gwamnatin da ta gabata da bayar da filaye ga wasu 'yan baranda da kuma sayar da wasu filayen na makarantun gwamnati da makabartu da masallatai ba tare da izini ba. Lauyan wanda ake ƙara ZB Sawi bai yi tsokaci a kan lamarin ba. Sai dai yunkurin jin ta bakin babban lauyan gwamnatin Kano kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista Haruna Isa Dederi, akan hukuncin da kuma matakin da gwamnatin za ta ɗauka nan gaba, al'amarin da ya ci tira. Yayin da a nan kuma babbar kotun musulunci da ke zamanta unguwar PRP ƙarƙashin mai shari'a Malam Nura Yusuf Ahmad ta bayar da umarnin tsare fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya a gidan ajiya da gyaran hali bisa zarginta da aikata ayyukan fitsara da baɗala da kuma tayar da hankalin jama'a. Aminu Abdullahi ya shaida kotun cewa hukumar ta Hizba ce dai ta kama Murja Kunya sakamakon samun ƙorafe-ƙorafe daga al'ummar yankin Tishama, a inda Murjar ke zaune a gidanta ita kaɗai duk da cewa ba ta da aure, da cewa tana tayar musu da hankali tare da tsoratar da su ta hanyar kawo musu ɓata gari da tsakar dare.
Sunana Injiniya Abubakar Sa'idu daga unguwar Tishama. Mun zo shigar da korafi akan Murja Kunya, wacce take hawa TikTok tana yin abubuwa wanda ba su dace ba, abubuwan da suka saba da addininmu da al'adarmu da zamantakewa. So akwai korafe-korafe da yawa da muke kawowa, amma yau Allah ya taimake mu, Hizba ta zo da kanta ta kamo ta, ta kawo ta nan PRP, kotun PRP.
Kamar me da me take yi?
Tana hawa TikTok tana yin zantuttuka na batsa, tana yin baɗala kuma tana rashin mutunci, ba ta ganin kowa da girma. Sannan mutane da yawa suna ba ta shawarwari akan irin maganganun take yi, amma duk da haka bata daina ba. To shine muka kawo ta kotu domin a hukunta ta gaskiya, ko kuma dai a san yadda za a yi da ita dai ta bar unguwar saboda ɓata mana tarbiyya da take yi.
To ku 'yar unguwar ku ce?
Eh, 'yar Tisha mace, a nan take zaune da gidanta, gidanta ne. Kuma akwai saurayinta wanda sun daɗe tare da shi wajen shekara 7 suna tare. Shi yake kawo ta da dare, ya zo ya ɗauke ta da safe, irin ba ma in dai ba baka labari aka baka san ma unguwar take ba. To
Kuna da wata fargaba akan haka?
Eh, fargabanmu shine zaman kanta da take yi barazana ne ga matan aure, barazana ne ga 'ya'yanmu mata da muke ba wa tarbiyya unguwa, barazana ne ga su kansu magidanta. Bai kamata a ce ta zo tsakiyar unguwa ta zauna ba bayan ba miji gare ta ba. Duk kuma duk sauran makwabtan duk matan aure ne, to bai dace ba gaskiya.
Haka kuma wacce ake tuhumar tana amfani da kafafen sada zumunta tana yada baɗala da fitsara baya ga koyar da karuwanci da take yi ga 'ya'yansu. Ke da kanki a cikin wani bidiyon da ya karaɗe shafukan sada zumunta, kin bayyana cewa ke ce shugabar duk wata karuwa ko 'yar kwalta da ke jihar Kano, a cewar mai gabatar da ƙara. A cewar sa, laifukan da ake zarginta sun saba da sashe na 341 da kuma sashe na 275 sai kuma sashe na 227 na kundin.
Laifuka da hukunce-hukuncensu. Sai dai wacce ake tuhumar ta musanta tuhume-tuhumen da ake yi mata. Lauyanta Barista Aliyu Umar Faruk ya nemi kotun da ta bayar da belin wacce ake tuhumar, roƙon da kotun ta ƙi amincewa da shi. Kotun dai ta yi umarnin a tsare wacce ake tuhumar a gidan ajiya da gyaran hali har zuwa ranar 20 ga watan Fabrairun shekarar nan da muke ciki, wanda a ranar ne kotun za ta ba da ra'ayinta, ko dai za ta ba da belin Murja ko kuma akasin haka. Daga jamhuriyar Nijar kuma, shugaban mulkin soja na ƙasar General Abdulrahman Tchiani ya jaddada cewa shi da ƙasashe guda uku da ke yankin Sahel ba za su ƙara dawowa ƙungiyar haɗaka ta Afirka wato ECOWAS ba. General Tchiani ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da aka yi da shi a gidan talabijin na RTN a Litinin ɗinnan da ta gabata da ke birnin Niamey a jamhuriyar ta Nijar. Ƙasashen dai da suka fice daga wannan ƙungiya, daga ƙungiyar ta ECOWAS, ƙasar Burkina Faso, ƙasar Mali, sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar da ta bayyana ficewarta daga ƙungiyar ta ECOWAS a ranar 28 ga watan Janairu. Suna masu cewa sun fita daga ƙungiyar ne domin dai sama wa ƙasashensu tabbatacciyar maslaha. Suka ce ɗaya daga cikin matsalolin da a halin yanzu suke fuskanta shine an hana shigan musu da abinci, magunguna da kuma sauran kayayyakin rayuwa. Kazalika kuma wutar lantarki an datse musu, yayin da kuɗaɗen su ma na motsin yau da gobe an datse su. Ta yaya kuma ake tsammanin za su ci gaba da rayuwa, duk da cewa ƙungiyar ta ECOWAS na ikirarin cewa har yanzu suna tare? To sai dai a lokacin da aka tambayi General Tchiani ta yaya za su ci gaba da rayuwa, babu wata hanya da za su ci gaba da samun waɗancan kayayyaki, General Tchiani ya ƙara da cewa Allah Subhanahu wa ta'ala shi zai ci gaba da raya su. Haka zalika General Tchiani ya ƙara da cewa sakin tsoho kuma hamɓararren shugaban jamhuriyar ta Nijar Muhammad Bazoum tamkar yin kirari ne su kuma bugawa cikin su wuƙa.